Cikin annabtar dai shine nabiyur rahamati, wato annabin rahama. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, duk alam gabaki ɗaya ba wai mutum ba. Annabi alaihi salamu rahama ce gare shi, magana ce mai faɗi wanda Jibrilu alaihi salamu, annabi alaihi salam tambaye shi wannan rahamar tawa ka samu? Sai ce na samu, domin da kafin aiko ka ina jin tsoro ya za mu kare da Allah, ba sai da za mu kare da shi ba, aljabbar. Da ci ma da ka zo sai Ubangiji ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Yace Allah ya ambace ni amin, daga nan na samu aminci, rahamarka ta lulluɓe ni. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya ce da shi ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba aiko ka ba sai ga mutane gaba ɗaya, wato ba wai iya wannan al'ummar ba, tun daga kan Adamu alaihi salamu har zuwa mutum na ƙarshe, annabi alaihi salamu shine annabin kowa, shine annabin annabawa alaihi salatu wassalam. Shi sa ya ce Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, Adamu da duk wanda yake koma bayan shi na ƙarƙashin tutata. Wannan daraja ce da alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da yi masa wa'annan, to sai kuma ya shirya naɗa shi, shine coronation, sai ya naɗa shi. Naɗin shine a cikin watan Rajab, bayan an yi abin da aka yi a Ɗa'ifa a watan Rajab, yana gida alayhi salamu, wanda kafin gari ya waye akwai abin da ya masa, nan ba muhallin abin da zan magana ba ne. To a wannan da daddare sai Jibrilu ya zo ya ce ana gayyatar ka a babbar fada. Aka kawo buraka, annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya hau wannan buraka, ta tashi da shi, daman ba kuna za ta yi ba, ba ta tsaya ko ina ba sai a Baitul Maqdis. Tana tsayawa a nan Allah ya tattara ƙololuwar halitta Allah kaf, su ne annabawa, dan mutum shine sama da kowa a halittar Allah. To a cikin mutanen kuma waɗanda Allah ya ware su ne al'anbiya wal mursaluna, su Allah ya zaɓa ya fifita su kan kowa. Saboda haka sai aka tara waɗannan ƙololuwa. A lokacin annabi alaihi salamu ya so a ce annabi Ibrahimu alaihi salamu shi zai yi sallah, sai Jibril izabura ya ce ba dai Allah ba, in dai kana nan to ba kowa, saboda kai za ka yi. Annabi alaihi salamu a nan aka naɗa shi naɗawa ta ƙasa cewa shine shugaban halittar Allah alal idlaq, sai ya musu sallah alaihi salatu wassalam wa alaihi salatu wassalam. Sannan da aka naɗa shi naɗi ya tabbata a doron ƙasa, to kuma sai aka tafi sama, shine wannan mai irajin da aka yi. Mutane sukan ɗauki kamar Jibrilu zagi yewa annabi alaihi yana gaban annabi yana bin sa, Jibrilu bai isa ba, ba makhlukin da zai shiga gaban annabi alaihi salam. Jibrilu tafiyar da suke da annabi alaihi salam Isra'i kamar ta mai sallah shi ɗaya ne da mamu guda ɗaya, wanda ake yi mamun yana dama amma liman ɗin ya gota shi da ƙirji. To haka annabi sai ya gota Jibrilu a tafiyar har aka je aka dawo, Jibrilu bai shiga gaban annabi alaihi salam ba, shi da wannan matsayin. To a nan kuma ya je sama ta ɗaya, ya tada annabi Adamu alaihi salam, sun yi abin da suka yi da shi a nan. Adamu ya ce ɗana ne, sai a bayana aka yi shi, na ga tarin albarka, Ubangiji ina burin alherinsa. Jibrilu alaihi salam ya ce Allah yau na ga ikonka, na ga alfarma a gurinka da kai masa, ina roƙonka kar ka in wahayi ya ƙare Allah kar ka yanke tsakanina da shi. Sai ka ce annabi ya tsaya haka alaihi salam, ya ce Adamu yau haka ya zuciya dama yana dama, Jibrilu na hagu, sai ka ce biyo tana ya zagayo, sai da aka ce an cike maka gurbin da ba ku rayu da shi ba. Sai ka ce Jibril ya biyo ta baya ya zagayo, ya zagayo, aka ce kai kuma an maka lamuni ba za a yanke tsakaninka da shi ba har abada. To bayan an yi wannan sai ya wuce, sai je tadda annabi Isa da annabi Yahaya alaihi salam. A nan suka gaisa suka yi komai.
A lokacin suka aka ɗebo ruwa haka a tafinsa, sai ya zuba ta gefe ta tsakanin ‘yan hannayensa masu albarka guda biyu, sai ce to al'ummarsa ba za ta yi zumunci ba irin yadda ake buƙata. Sai ya wuce ita da Annabi Yusuf alaihi salam, dan yi masa kirari, sai ya ce ai in kana nan ba wani annabi. Sai na ce da shi karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin. Ya ce ai kai ne, daga kai babu saura. Ya wuce ya je ya tadda annabi Idris alaihi salam, ya wuce ya tadda Annabi Haruna alaihi salam, ya wuce ta shida ya tadda Annabi Musa alaihi salam. To inda ya tafi ta bakwai, inda zai haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam, a lokacin an shirya masa masu tare mala'ika miliyan 9, miliyan 2, fuka-fukansa Allah ne kaɗai ya sani. Kowannensu, kowane fuka-fuki ɗaya yana ɗauke da turaren da ɗayan ba shi da irinsa. Aikinsu miliyan 2n nan fesa turaren kawai suke. Sauran miliyan 7 aikinsu ƙwaya ɗaya tak, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale. Ya ce mai ishi nake cewa kullun alaihi yusallim, duk gaba ɗaya sallama suke masa. Kuma duk inda ya shiga almala'ul a'la, gurin ne ya ɗaukaka, ya samu alfarma, ba annabi ne alaihi ya samu alfarma a gurin ba, sallallahu alaihi wasallam. Daga ne haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam, yana jingina da Baitul Ma'mur da allo kore, suka yi magana da za su yi. Ya ce to abin da za ka gani gaba, abin duk da ka gani a baya bai kai wannan ba. To shikenan sai ya ce da Jibrilu mu je. Sai Jibrilu ya ce a'a, ai wucewar ta matsayi ce, matsayinka ba a bani ba, saboda haka ba zan iya wucewa ba. Nan an wuce sufar mal'akiya sai sufar malakutiya. To nan ya shiga alaihi salamu, a nan ya je ya sami guri da aka shimfiɗa masa labazu, sunan abin kenan labazu. In kana so ka san labazu, to sai ka je ka samo kanya. In ka samo kanya ka fasa ‘ya'yanta, ka samu baro a ‘ya'yan, in ka fasa za ka ga wani ɗa wanda ƙwallo bai fito cikinsa ba, yana nan mai haske, shi ne mafi yawan mai shan kanya, wannan shi ne daɗin kanyar. To irinsa Ubangiji ya zuba shekara 70,000 da wani abu kawai, annaba dan ya taka ya wuce. Sannan to daga nan aka je dai inda kuma an fi ƙarfin kowane irin makhluki, duk halittun da suke hatta rafu-rafu ran nan ya ɗaukaka, dan bai taɓa jin zancen Allah ba sai ran nan. Annabi alaihi salamu Allah ya rufe abin da suka yi dan ya ce auha ila abdihi ma auha, kowa ya yi sirri da shi sai ya faɗa. Ya gaya mana yadda suke da Annabi Musa alaihi salam, ya ce rabbi arni anzuru ilaika, sai ce lan tarani walakin unzuru ila jabali nuri Ibrahim malakutar samawati, amma nasa sai ya ce auha ila abdihi ma auha. Aka yi ya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dan shi aka keɓanta da gani da ganawa sallama. To a nan ne aka bashi sallah guda biyar, amma 50 aka bashi alaihi salam, yana zuwa yana dawowa sai da ya wajen turmi 19. Kowanne Ubangijin yake gani, ana ragewa ana rage har ta dawo biyar. Wankan janaba shi ma mutum ya yi wankan sai ya kuma, sai ya kuma, sai an yi ninki bakwai a lokacin aka zarge aka ce ɗaya. To sannan alaihi salatu wassalam ya isa ko. To a nan gurin wannan tafiyar abin da za mu lura da ita shine girman da Ubangiji yake da shi subhanahu wata'ala, shi ya gayyata. Sai mu ga girman gayyatar, sai mu ga jakadan da aka ba gayyata shine Jibrilu alaihi salam, sai kuma ga girman wanda aka gayyata shine afdalul khalqi alal idlaq sallallahu alaihi wasallama, sai mu ga akan me ake gayyatar shine sallah. Saboda haka Allah ya yi mana alfarma da sallah wadda tsakaninmu da Allah sai dai mu ce Allah mun ji kunya, don ba mu san me aka yi mana ba. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu nan ma a saman naɗa shi aka yi, aka fifita shi akan dukkan halittar Allah. An masa naɗi a ƙasa kuma an masa naɗi a sama, ya samu naɗi biyu. To sai gobe kiyama kuma in ta tashi za a yi tsayuwar shekara 50,000.
Ƙogwaro yana yankewa, zuciya ko kuma hanta tana ƙauri, sai kowa ya yi burin in ma wuta za a kai shi a sallame shi a kai shi wuta. Sannan manyan masana Allah za su ce aiko muna da shugabanni, su ne annaba alaihi salatu wassalam, a je a nemi taimakonsu. To in aka je za a je gurin Adamu alaihi salamu ce yau ni ma ta kaina nake. Sai a tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salamu, shi ma ya kafa hanzari. A tafi gurin Annabi Ibrahimu alaihi salamu, shi ma ya uzuri. A tafi gurin Annabi Musa alaihi salamu, shi ma ya uzuri. A tafi gurin Annabi Isa alaihi salam, shi ba zai uzuri ba, sai dai ya ce ga mai ita. To za a tafi gurin Annabi alaihi salamu sai ya ce ana laha, ni nake da wannan. Daman taron alkiyama ga baki ɗaya saboda shi aka yi, za aka shirya shi kuma saboda shi za a yi. Ba dan Annabi alaihi salamu da duk ɗan wuta yana mutuwa za a wuce da shi wutarsa, duk ɗan aljanna za a wuce da shi aljannarsa, amma ai ba su san waye Muhammadu ba. Sai an tara kowa na farko da ƙarshe, kowa sai an nuna gazawarsa, ba wanda ya isa a gurin Allah sai shi alaihi salatu. Shine dalilin alkiyama. To idan duk wanda a cikin wayannan banyan da an zo kawai aka ce shi zai yi ceto, sai a ce da an je gurin Adamu ai zai alayhi salam, da an je gurin Annabi Isa alayhi salam zai, duk alissafa sai da aka je suka ce ba za su iya ba. To sannan ne shi alayhi salatu wassalamu ya ce ni ne da ita, ya tafi al'arshi, shine ya sujada. Sai Ubangiji ya ce da shi irfa'ar asaka, yau ba ranar ganin girma na ba ce, ranar ganin naka girmanci. Daga kai nake so in ɗaga kowa ya san ka. Sal tu'uda, roƙi a baka, washi fa'atu shaffa, ka nemi ceton za a baka ceto. Sai ce Ubangiji a saurari al'umma, a yi musu hisabi, a sallamu kowa ya tafi gidansa. To sai Ubangiji zai wannan. To a nan shine aka yi masa naɗi na uku wanda duk halitta ba wanda zai musanta wannan. To in an gama kuma aka shiga aljanna, to aka shiga ita aljannar a kewaye take haka da'ira. Akwai jannatul khuldi, jannatul ma'awa, jannatul na'imi, darus salami haka, amma alfirdausul ala tana tsakiya, ba wai sun kare ta a gini ba, ita a sama take haka kamar rumfa. To a cikinta akwai muqamul wasilati. In Allah yana so ya cika ni'ima ga 'yan aljanna, to shine annabi zai hau kujera alfirdausul ala, yanda rana take shiga gidan kowa haka zai haska gidan kowa, sanin ni'ima aljanna za ta cika. Shine alwasila da yake da ita alayhi salam. Allah ya sa mana da rabo. Wannan su ne ɗan takaitaccen abin da zan faɗa dangane da martaba ta annabi alayhi salatu wassalam.